Sati wacce take da taken Ramadanu ala abwab, wato watan azumi ya zo ƙofar gidanmu ko ya zo gare mu. Wannan huɗuba takenta shine Ramadanu hahuna, ga Ramadan da muna ganin sa. A duk lokacin da watan azumi, yanayi na watan azumi ya kusa, za ka ga muminai masu son ibada, masu son su ganamci aljanna, Allah ka ba mu aljanna, za ka ga idanunsu yana hangawa mafaɗar rana ko za su ga wannan wata mai albarka. Da za ka ga mutane sun yi dafifi suna kallon wata, suna duban wata, in sai ga ɗayaku ne suke yi, kowa ya dogara a gaya masa an gani. To Allah ya gyara mana. Hakika duban wata alkhairi ne. Wayannan bayan Allah da suke duban watan azumi idan ya zo, su ne zukatansu suke karkata zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, suke sulmiyewa, suke miƙa wuya zuwa gare shi don neman yardarsa da rahamarsa a wannan wata, don su dace da wannan wata. Allah ka sa mu dace. Su ne wanda idanunsu suke cika da ƙwalla, suke zubar da hawaye don neman kwaɗayin, don samun kwaɗayin abin da ke wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma kaucewa azaba tasa, da kuma Allah ya sa su dace da rahamarsa da gafararsa da aljannarsa. Hakika watan azumi ya kusa, bai bi kwanaki ba. Allah ka sa da mu za'i. A yi shekaru, a yi shekaru, a yi shekaru ana yi da mu. Allah ka sa aikin da za mu yi zama karɓaɓɓe. Azumi a musulunci ko a shari'a shine kamewa tare da niyya. Duk mutumin da ya watan azumi, ya azumi a watan azumi babu niyya, ba shi da azumi. Yasa malamai suka haɗa cewa lallai duk daren azumi, yau an ga wata, to daren ɗaya kenan mutum zai kwana da niyya, gobe zan azumi. Ba sai ka faɗa ba, amma ka san me zaka yi. Mutum ya je ya so biredi, kaga ya shirin sahur kenan. Wanda ba shi da mata sai ya faɗa a ajiye mun kwano na, kaga zai azumi kenan. Amma mutumin da bai so biredi ba, bai ba da sallahun a ajiye masa kwano ba, kawai ya yi kwanciyarsa, sannan ya tashi ƙarfe 6, kaga wannan bai kwana da niyya ba. Lallai mutum ya kwana da niyyar zai azumi. Idan mutum ya wannan, to ya bi sharaɗi na farko daga cikin sharaɗan yin azumin watan Ramadan. Amma azumi wanda yake na nafila ne, baka buƙata sai ka kwana da niyya. Sallam ya kasance zai tashi wajen iyalansa ya ce kuna da abinci? Sai su ce babu. Ya ce to ina azumi. Wata rana sai ce kuna da abinci? Sai ce suna da shi. Ya ce da ya niyya yin azumi amma zai ci abinci. Sallallahu alaihi wasallam. Shine kamewa tare da niyya daga cin abinci, duk abin da sunan abinci ya faɗa kansa. Abin da yake ba abinci ba ne baya karya azumi. Sannan abin sha, duk abin da sunan lafazin abin sha ya faɗa kansa abin sha ne, to ya shiga ciki. Da kusantar iyali ga mutumin da yake da aure, ko kuma duk abin da yake ɓata azumi yake karya shi, zai fara wannan azumin tun daga fitowar alfijir na biyu, shine as-sadiq. Na farko shine al-kadhib, na ƙarya, wanda ke fitowa daga gabas zuwa yamma. Wanda ke as-sadiq din shine na biyu, yana fitowa daga kudu zuwa arewa. To yanzu garin duk ya cika da fitila, sai ka kwana da kwanaki, watanni ma shekaru ba ga alfijir ba. Allah ya kyautata mana. Sannan mutum zai fara wannan azumi tun daga wannan lokaci har zuwa faduwar rana. Hakika azumi ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar wanda ba wani musulmi na hakika da zai ba su. Ɗaya ma bai kamata ka bari ba. Malamai sun haɗa akan cewa duk mutumin da ya bar wannan shika-shika na musulunci guda ɗaya, hakika ba musulmi ba ne. Sannan azumin nan wajibi ne ga musulmi, idan arna yayi ba shi da lada kuma ba ɗora masa ba. Sannan balagagge, wanda bai balaga ba shi da wajibi a kansa, sai dai yaro a koya masa, a masa tarbiyya don ya taso da wannan. Sannan ya kasance mai hankali, idan mahaukaci yayi ba shi da lada, saboda Allah ya ɗauke masa taklifi a kansa saboda ba shi da hankali. Sannan ya kasance qadir, mai iko, mai lafiya a jikinsa. Sannan muqim, mazauni, mutumin da tafiya ta kama shi an soke masa wannan azumi, sai dai bayan azumi ya cika. Hakika azumi, ahibbati fillah, daga cikin mafi alkhairin abin da dan adam zai nema a cikin shine taqwallah. Allah tabaraka ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam, ya kun da kuka yi imani an wajabta muku wannan azumi na watan Ramadan, kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
Kamar yadda aka wajabta wani suka zo kafin ku, amma ba su dace ba, sai al'umma ke sallam su ne suka dace. Allah mun gode maka. Allah ce la'allakum tattaqun, ko ka samu taqwa. Ana samun wadata, ana samun cin abinci, ana samun tufafi, ana samun ladaddaki. To amma mafi girma shine ka samu taqwa. Allah ka ba mu taqwa. Ayyaman ma'dudat, ranaku ne wanda zaka ƙirga su da hannunka, 29 ko 30. Asalin yake cewa ash-shahru hakaza hakaza wa hakaza, sai kuma ya haka. Wato wata yana zuwa 30 30, ya zo kuma 29. Haka ranaku ne wanda ake ƙirga su da hannu. Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Duk wanda ya kasance ba shi da lafiya ko matafiyi ne, to ya biya wannan watan azumi bayan watan azumi ya kau. Saboda me? Saboda rangwame daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Duk wanda yake yana da iko zai azumin, amma saboda tsufa ko rashin lafiyar da bata karewa ta kama shi, to fidyatun ta'amu miskin, ya ciyar, ya ba da abinci gamsasshe wanda ya ci zai koshi, ya ci, ya ji ya ci abinci. Akwai abincin da in ka ci ba abinci ba ne. To lallai irin su taliyar da makaroni wanda kana ci kana neman daɗi, to lallai ka bashi abincin da zai ci ya ji ya koshi, ta'amu miskin. Faman tatawwa fa khairul lah. Duk wanda ya tadawu'i ya ba da wannan sadaka, shi fi musu alkhairi. Wa anta sumu khairul lakum, amma siyamukum khairul lakum. Mutumin da yake ya tsufa, mutumin da yake bashi da lafiya, to ya wannan azumi shi fi musu alkhairi. Ahibbati fillah, hakika wannan wata wata ne mai albarka, wata ne mai falala, ga rahma, ga gafara, ga yanta daga wuta, wanda ya waje mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, bi farin ciki a bisa wannan. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Idan Allah ya maka abin alkhairi, lalle kai farin ciki. Allah ya baka arziki, ya baka wadata, lalle ka gode wa Allah, kai farin ciki. Wa khairun mimma yajma'un. Tara duniya ba shi ba ne, amma tarin lada, mutum ya dinga tara lada, ka dinga tara lada, ka dinga kamfato su, kana haɗo su, kana gwamo su, ladan na shefa alkhairi akan abin da zaka tara sannan ka mutu ka bashi a duniya, wanda ba zai amfane ka a can ba. Ahibati fillah, mu sani cewa wannan wata wata ne mai albarka, wata ne na Alqur'ani. Inda a ce a wannan watan babu wani alkhairi a ciki, sai kawai an saukar da Alqur'ani a cikinsa, to kafa bihi sharafan wa fakhra. Ya aishi wannan wata ya kasance wata mai sharafi, mai alfahari, abin alfahari, to da an saukar da magana Allah a cikinsa. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kana jin lafazin, ka san Allah ne yake magana. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wannan wata na azumi, a cikinsa Allah ya saukar da Alqur'ani, kuma shiriya ce ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, da kuma abubuwa da ayoyi na Ubangiji wanda suke a bayyane kamar rana, wal furqan, da rarrabiya tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa man shahida minkum ash-shahra falyasum. Ahibbati fillah, idan muka duba wannan ayoyi, za mu ga cewa akwai hadisai daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna mana falalar wannan watan azumi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda shine zama haske gare mu. Zan kawo su a dunkule saboda kada ɗauki lokaci. Daga cikin sallan yake cewa idza dakhala Ramadan, idan watan azumi ya shigo, sai a buɗe ƙofin aljanna. Malamai suka ce a buɗe ƙofin aljanna dan masu ibada su samu damar yin aiki da ƙarfin yin aiki, kuma Allah ya karɓa. Allah ka sa karɓa aikin. Sannan a rufe ƙofin wuta dan masu zunubi kada su yi zunubi. So da an rufe ƙofar wuta, wani aiki zaka yi na zunubi? Sai ka ji karsashin ma da samun ƙarfi na sabon Allah ɗin ya kau. Za ga in ba ɗan shaɗanu ba da jikan iblisai, ba mutumin da ya saba Allah a watan azumi. Sai ka ji babu niyan ma, babu sha'awan ma ta sabon Allah, saboda jauyi ne, environment ne, wani yanayi ne duk mutane suka samu kansu kawai bautawa Allah da ibada. Allah kai mu wannan wata mai albarka. Sannan wa sulsilatu shayatin, shaɗanun kansu wanda suke lalata al'umma, suke zalunta al'umma, a ɗaure su da salasil da manyan-manyan sarƙoƙi wanda mala'iku ne za su ɗaure su. Lacin wannan hadisai, a haibati fillah, sallami ta sumu li ru'yati wa aftilu li ru'yati. Idan kun ga watan azumi, ku yi azumi. Idan kun ga watan karamar sallah, ku sha ruwa. Bayan gumma alaikum, idan ya kasance akwai yanayin da ba a ganin wata, ko hadari ko girgije ko makamantan, ya ce fa akmilu iddata Sha'ban 30.
Lallai a cika watan Sha'aban 30, ko mai 29 ko mai 30. A sallam yake cewa a cikin hadisi, man sama Ramadana, duk wanda ya azumci watan Ramadan imanan wa ihtisaban, da imani dan Allah ya farlanta masa, shi kuɗin ya sauke nauyin da Allah ya dora masa, wa ihtisaban, da neman lada a wajen Allah, ba neman lada a wajen wani ba, ko ka burge wani, ai mu muna azumi, kuna azumi, ai mu muna yi tare miki. Ya azumi dan Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah gafarta masa duk abin da yi na zunubansa. Wasu malamai suka ce ƙananan zunuban, wani suka ce ai shiru, tunda hadisin yayi shiru a bashi haka, ta yi hadda manyan insha Allah. Allah gafarta mana gaba ki ɗaya. An sallama ya sake cewa man qama ramadana, duk wanda ya tsaye dare a watan azumi. Ina wa'inda kawai suke sallar isha suke kwantawa? Tabbas idan mutum ya sallar isha da daddare yayi nau'i na qiyamul layl. To amma watan azumi daban yake da sharan watanni. Idan ya kasance ba na qiyamul layli, watan azumi ya zo a ga canji, matarka ta ga canji, iyalanka su ga canji, abokanka su ga canji, inda muke zama muke hira a ga baka nan, a ce lallai watan azumi ya zo. Dabar da ake zama da majalisai a ga sun ɗashe. Babu laifi a zauna a ci abinci, amma ana cin abinci a watse, a je abin da yake wajibi. To mutumin da ya sallar dare imanin wa ihtisaban, ufa lahu ma taqaddam min dhanbi. Asalin sake cewa man qama Lailatul Qadr, duk wanda ya tashi yayi ibada a daren Lailatul Qadr, daren da ba a samun sa sai a goman ƙarshe, kuma a mara daren 21 da 23 da 25 da 27 da 29, Allah ya sa ka dace kai ibada, kufe lahu ma taqaddam min dhanbi. Ba dan ka burge ba, dan ka burge mutane ba, ba dan a ce kana yi ba, dan Allah, imanan wa ihtisaban. Wannan shine sharadin. Akwai mutumin da yake azumi ba abin da zai amfani sai yunwa da kishirwa da wahala, ba cin ladan komai. Mutumin da bakinsa bai azumi ba, hancinsa bai ba, idansa bai ba, kunnensa bai ba, jikinsa bai ba, wannan wahala ce. Kuma sai ya azumin dole, in bai azumi ba, ba shi ba musulunci. An sallama yake cewa inna fil jannati baban, a aljanna akwai wata ƙofa, ba wanda zai shiga sai masu yin azumi. Wato ƙofa ce ta masu azumi, ba wanda zai shiga sai su. Idan sun shiga sai a rufe ƙofar, ba wanda ya sake shiga cikin ta sai mai azumi. Allah ka sa mana ciki. An sallama sake cewa la khulufu fami sa'imi, warin bakin mai azumi. Ana samun warin bakin mai azumi ba daga bakinsa ba, daga uwar hanji, saboda babu abinci sai tiririn ya dinga fitowa, sai ka ji kayi magana ko yayi magana sai ka ji haƙwari ya fito. To wannan warin lada ne. Yasa ake son mutum ya dinga aswaki, ka dinga yin aswaki lokacin sallah, ka dinga yin aswaki lokacin alwala. Amma wannan warin alkhairi ne, afyabu inda Allah min rihil misk, shi yafi tsarki a wajen Allah akan ƙanshin almiski. To lada ne, daraja. Asalin ke cewa as-sawmu junna, azumi katanga ce, protection ne, zai kare ka daga me masha'a, saban Allah, niyya mara kyau, niyyar zalunci, niyyar keta, niyyar mugunta, zai hana ka abin da Allah ya hana. Junna ce. Za ga mutumin da yake azumi babu ƙarfi a jikinsa. Yasa aka halatta mutum in zai tafiya ya sha ruwa saboda ba shi da ƙarfi. Idan an zo jihadi ana yaƙi, a sha ruwa idan ana azumi, sai mutum ya samu ƙarfi. To wannan rashin ƙarfin zai hana shaɗan ya amfani da kai, dama an ɗaure iyalansa da shi. Sannan jikinka babu ƙarfi, babu sabon Allah. To lallai mutumin da ya sabon Allah a watan azumi, lallai wannan ya zama da shi da dujal ba su da bambanci. Allah shi.